Ya kuna ina? Ok, to ba damuwa, ina nan inda kuka ce in jira ku nan. Ok, to shikenan ma kawai bari in taho sai mu haɗu da ku a hanya. Ta ina kuka biyo ne? Ok, na gane, ga nan mu haɗu. Yawwa.
Ya na ganki ke ɗaya? Ina kwalba take?
Ta ɗan je tana wani abu ne, amma da zaran mun bar nan za mu je mu same ta, ka gane ai.
Ok, shikenan, ba damuwa. Amma kin san ya kamata mu hanzarta saboda kin san da zafi zafi akan daki ƙarfi ko?
Kuma fa haka ne nawa. Kawai mu zuba.
Ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka, domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana, da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini da za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu ma kuma wannan makaranta ta mai irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba. Kar a cikinmu wanda ya yarda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. To a wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita.
Naira ɗaya sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama naira 10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum naira 10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin naira 10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600. Haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi yake gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake binka naira 10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo rahafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyaz billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatin radiya. Wanda kuma ya zama wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikin sa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi kada mu yarda naira 10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da san ransa ba. Yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshen har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su duba.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shiƙa ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ne azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Masoyiyata. Gaskiya.
Jafar,
Farida.
kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa ma wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin ƙunci na rayuwa ko wata tsanani, Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita.
Jafar ɗa guda na gari.
Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka. Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na wayi gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
Da ƙari.
Na gode. Mu tafi.
Ƙasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya.
Bana buƙatar.
Aikin banza. Sai ki tashi kwashe tarkacen ki ki kawai almajirai su ci, tunda wanda kika yi domin shi bai ci ba.
Habib, tashi lafiya. Lafiya lau. Habib, in Allah ya sa an jima sai ka same ni biro, akwai wani aiki da nake so kama mani. Eh, kar ka manta, saboda ina da wani taro da zan taya.
To Allah ya sauka lafiya.
Insha Allah. Amin.
Alhaji, ka dai ga wuri. Wuri dai ai yama Alhaji yayi ko? To masha Allah. To Alhaji, dalilin da yasa na kawo ka wanga wuri, wuri ne na marayu. Kuma ana so za a raba gado a ba kowa haƙƙinsa. To dalili da yasa kenan na kawo ka Alhaji. Idan ka ga wuri yama, in ka ji kana son wuri ba matsala ba ne, sai in je in ɗauko takardu Alhaji in kawo ma, sai ka ba da kuɗi in je in kai a raba magada a ba kowa haƙƙin shi.
Eh, gaskiya na ga wuri yayi. Eh, yanda za a yi idan an jima ka same ni a biro sai mu yi magana na baka kuɗin gaba ɗaya.
To ba matsala insha Allah Alhaji. Kenan an jima sai in tarra ka biro. Yawwa, to ba matsala.
Ok, to sai an jima, na gode. Sannu da kasuwa.
Yawwa, sannu dai.
Ina fatan kin gane ni.
Ni ko na gane ka. Ku ne ranar nan kuka zubda mun gujiya.
Haka ne. Amma ki gafarce ni. Ranar na yi nauyin baki.
Da baka ce kana so na ba ko?
Ya aka yi kasan da haka?
Saboda na fahimce ka, ka gode ma Allah da baka ce kana so na ba.
Saboda me?
Saboda ina kallon fina-finai, ina sauraron labaru, ina karanta littattafai, ina ganin soyayyar mai kuɗi da talaka yadda take shan badakala. Don haka ba zai taɓa faruwa a kaina ba.
In kika yi haka baki adalci a gare ni ba.
Kamar yaya?
Kin san kowane ɗan adam da nashi hali. Kamar yadda cikin masu kuɗi akwai macuta kuma mayaudara, haka cikin talakawa ma akwai su. Kamar yadda kika san cikin talakawa akwai na ƙwarai kuma na gari, haka cikin masu kuɗi ma akwai su. Amma yanzu ina so ki fahimce ni.
Kamar yaya fa?
Ki bani dama ki amince da soyayyata. Ko dan in zama mutum na farko wanda zai zama aya a gare ki. Sannan kuma na miki alƙawari ba zan taɓa auren wata in ba ke ba.
Me dogaro ga Allah.
Salonka da ƙwarin gwiwarka da zubin fuskarka ba su yi kama da irin macutan samarin zamani ba. Amma ka tabbatar da abin da kake gaya mini har cikin zuciyarka yake ba iya baki ba.
Na tabbatar.
Ina son na baka wata kyauta, sai dai ban san ko ka ci gujiya ba.
Sai in ba daga hannunki ta fito ba.
Yaya Habib.
Khalid.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yayi. Yaya Habib, na ga tun da ka zo dai sai fara'a kake, kana ta nishaɗi ka san an baka rabin gari.
Khalid kenan. Ka ajiye hankalinka, garin ma aka bani.
A ha, ni dai a fahimtar da ni.
To mai gujiya ta amince wa soyayya ta.
Mai gujiya?
Ƙwarai kuwa.
Ka ce dai kenan kun sake haɗuwa.
Haka. Har kyauta gujiya ta mu.
Ah, yaya Habib. Yaya Habib, dama na sani. Tun da mai ya sauko da kamar wahala a ce naira ta tashi.
A'a. To tsaya. Wake ma wake ne da ana.
Ha, ha, gafarce ni dai. Gaskiya yanzu Alhaji ya aike ni.
To shi.
Amma dai in na dawo duk magana da ke nan mun yi ta.
Okay to. Sai ka dawo.
To yayi yaya Habib, oke.
Ga kyauta daga sadaka.
Kuma haka na gode.
Eh.
Yayi dai yaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da safiya yi.
Barka Habib.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Habib. Dama ina son magana da kai. Magana ce akan Fadila. Ka san ba don kwana kawo ta nan gidan ba sai don sabida kai. Mun riga mun yi magana da iyayenta. Mun yi alƙawari kuma sun bani. Za mu haɗa ku armi da kai da ita.
Dama ke kika ɗauko min wayata tun ɗazu ina ta nema ban waya.
Shi ne sai kin kwata. To ni tunda na ɗauko waya ba wani kira ko da saƙo ne na barka da sahiya ya shigo.
Ke nake jira ki bashi umarni tun da kin iya shishin asara ta shi ba nashi.
Eh na ji. Ke ni fa na daɗe da gano ki. Yaya Habib dai ba kan wallasa ba ne. Kuma ba kowace musa ba ce ke kama zomo ba.
Barka da safiya. Da fatan ka tashi lafiya. Dama na ji wasu masana suna cewa ya kamata ka yi wa mijinka ko wanda kake so wani abu wanda zai faranta mai zuciya. Musamman kamar yadda na ji wasu likitoci suna cewa ya kamata mutum ya sha ruwa masu sanyi kafin ya ci wani abu. Shi yasa ni ma na kama ruwa tun da safe.
Wadda ke.
Kai mana.
Aji. Ki riƙe wannan. Amma ka kasa yin sallama. Wadda ce cikon addini ga musulmi. Kuma na ji kin yi magana akan likitoci. Ya kamata ki je su bincike ƙwaƙwalwarki. Sannan su fahimtar da ke yadda ake gane wanda kake so da kuma wanda yake son ka.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ha yaya Habib.
Khalid.
Ana hutawa ko?
Eh.
Oke to yayi. Na ma sa kana ciki. Irin ka.
A wani.
Yawwa, dama ina cewa in same ka. Dan na ga kwana biyun nan gabaki ɗaya ka sauya ba kamar yadda na san ka tun zuwan ka ba. Na ce ko lahiya?
Eh, dole ka ga haka, Khalid. Domin Hajiya ce take so ta haɗa ni aure da Fadila.
Fadila?
Ƙwarai. Kuma ka san Hajiya in ta kafe kan abu, ba ka zo mata da shawara.
Bale har ka canza mata ƙudiri.
Haka ne. To kai, sai na ga tun da baka so, ai ba dole ba ne. Wai shi yaushe ne iyaye za su gane shi zaman aure ana son a yi shi ne fa kana so ana son ka. Ka fahimta? Amma ni abin da nake so yanzu ta ɓangare na, zan bi duk hanyar da zan bi don ganin cewa na ba da gudunmuwa maganar nan an fasa ta. Amma kuma duk da haka a nawa tunanin ganin nake da ƙyar inda sa hannun Alhaji cikin lamarin nan, dan in akwai sa hannun shi gaskiya akwai matsala. Amma abin da nake so yanzu, kai ma ka yi ƙoƙari ka samu Alhajin don ku fahimci juna ka kwatanta mishi. Amma in ba haka ba to gaskiya kullum magana tana nan yadda take, tunda Hajiya ka san halin su, ko ba haka ba? Kuma ni dai iya ƙoƙari ni ta ɓangare na zan ba da gudunmawa don ganin cewa maganar nan gabaki ɗaya babu ta.
Okay.
Eh, to na gode.
Na gode.
Yanzu ina so in je don saboda Hajiya suka aike ni, ka san halin su.
Okay. Okay, to.
To babu.
Hajiya, kin ga zuwa Habib kasuwanci na sai ƙara ci gaba suke.
Da yake Alhaji ka san Habibu yana da kula sosai.
Hakika haka ne da kika faɗa.
Dama kuma ina son gaya maka wata magana.
To.
Ya kamata a ce Habibu ya yi armi saboda ya ƙara samun nutsuwa. Kuma ka ga Khalid nan, duk da yake bai kai nutsuwa Habibu ba.
Hakika gaskiya kika faɗa. Ni ma abin yana cikin raina. Amma ina da wasu harkoki a gabana. Insha Allahu daga baya ma yi zancen.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin Hajiya, amin.
Ƙarya kike yi wallahi, kamar ni zaki ce ban kai Habibu ya soyayya da ni ba. Na fahimci reni ne kawai yake tsakanina.
Ke dakata, in dai ke kin cika cikakkiyar mace, to ki sa salo da hikima da dabaru irin na cikakkun mata, ki jawo hankalin Habib ya faɗa soyayya da ke.
To bari ki ji. Babu boka, babu malam, babu taimakon kowa a cikin gidan nan ko da Hajiya da Alhaji. Kina shi kuma kina gani gaban ki babu yadda zaki sai Habibu ya aure ni.
To bari ki shi, ni kuma daga ranar na miki alƙawarin cewa ko da ruwa kika ce na baki a baki sai na baki. Ina mai tabbatar miki da cewa daga ranar reni ya hita tsakanina da ki.
Gaskiya a kullum har matsuwa nake in ga dare yayi dan na ga tauraruwata ta fito.
Kamar yadda kullum baka da bambanci da wata a gurina. A koda yaushe in na zauna sai in ga an yi dare don wata da taurari kamar Habib da Nabil.
A duk lokacin da na tuna da ke, sai na ji baƙin ciki da damuwa sun rabu da jikina. Yayin da farin ciki da walwala da nishaɗi ke ziyarto ni. Sannan ina ma Allah godiya da ya bani mace kamila mai kamun kai da kuma sanin ya kamata a zamantakewa ta rayuwa.
Ka daina zuga ni haka mana. Ni ma a koda yaushe kan jin abubuwan da kake ji, amma ka gafarce ni. Akwai ranar da za ta zo zan tsani in gani ka gabana.
Wace rana ce?
Ranar aurenmu mana.
Aurenmu?
Eh mana, ranar aurenmu. Na tsani in gani ka gabana. Abokanin wasanka su dinga ce maka ango mai gojiya.
An ji sai me in an ce angon mai gujiya. A taƙaice dai kin rama kenan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu da huta.
Barka sani.
Dama na ji an ce ka je wajen aiki ne. Shi yasa na shirya maka madara saboda na san kana son ta sosai musamman a gida.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Sai dai yanayin da nake ciki a yanzu na rage shan abubuwa masu zaƙi. Saboda haka, ki je kawai, na gode. Eh, biki ji ba? Idan kin Shiga cikin Firdaus ta kawo min ruwa da
Ga wayarka ka manta a ciki ana ta kira.
Okay.
Yayi Habib.
Eh?
Duk da masana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma sannan abin da kake so bai kamata a ce yana baka wahala ba.
Na gode wa Allah da ka fahimci haka. Ki je ki duba wani shafin sun ce ya kamata ka damu da wanda ya damu da kai ba don cikon manufa ba.
Na ji. Ni mi na rasa? Ko me ya rage min wanda mata suke da shi wanda bani da shi? Ya kamata ka gane. Shi so da kake magana. In ka ga dama sai ka ce kana son wancan, in ka ga dama ka ce ba ka son wancan. Saboda zuciya ta ka ce ba ta wani ba.
Ke, kin ko san darajar so? To ki je ki sayi littafin da yake magana akan so ko kuma soyayya. Saboda na fahimci gaba ɗaya biki san shi ba. Kawai sunan shi ke ji. Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Ce ki bani wuya.
Oke, har kun taho? Allah kawo ku lahiya Alhaji. To a ce ma Khalid, Firdausu ta ce in kun zo Tesawa don Allah ku biyo mata da riɗin nan da kuka ci. Oke, to babu laifi. Allah ya kawo ku lafiya. To Habib, ya abincin ya dai ko? Saboda na san ɗiyata Fadila ta iya abinci.
Umma kenan. Ai wani abincin ma sai bayan an yi auren mu sannan za ku sha shi.
Allah Fadila.
Sosai.
Ana sara inda ba gaba.
Me kika ce?
A'a Hajiya, ban ce ko mace ne dan mata ta nemo wani rammaji a kasuwa bata samu ba.
Wani irin rammaji ne wanga?
Mai yiwuwa tana sauri ne, ba ta sa natsuwa da za su samun shi ba.
Habib kenan. Zo mu je, in ka gama zan baka saƙo ka kai ma Hajiya Aisha.
Ok, dama na gama. Yanzu nake cewa zan fita.
A yanzu dai iska na wahalar da mai kayan kara.
Ki sha kunumin ki, bar sauri. Ai sannu ba ta hana zuwa. Kuma da tsatsawa gulbi yake cika.
Ke ni fa sauraron ke kawai nake. Sai wani gabza gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abin da baki taɓa sani ba, yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta ni na bar ki lahiya.
Me ke faruwa ne? Kin shigo rai a ɓace. Wani abin da aka miki makarantar nan? Ba magana nake miki ba, sai zuba ido kike kina kallo na. Iman ke. Ya ina muku magana ba ɗaya wanda zai iya bani ansa. Me ke faruwa ne makarantar nan? Amal ta shigo rai ɓace, ina tambayar ta ita bata bani ansa ba, ke bani ansa, me ke faruwa ne?
Wallahi momi ina da gajiya kuma ga yunwa ina ji.
Amal, to ko ke ma yin wace kika taho da ita? Shi yasa duk kika bi kika babbata rai haka.
Wallahi mama, ni ba yunwa nake ji ba, kwata-kwata karatun ne makarantar ba daɗi.
To, karatu ba daɗi? Kuma sai ki shigo rai a ɓace. Ha? Ai kowa haƙuri ne yake da makarantar nan ko? Ba daɗi ke gare ta ba, haƙuri ne ake haɗa cin buri. Amma sai a shigo rai ɓace. To Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum jama'a, to ga mu mun bayyana, don haka jira ya ƙare. Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, kallo yanzu ne za a fara. Domin tashar Arewa 24 za ta rinka kawo muku wannan shiri mai dogon zango sau ɗaya a sati. Maimacin wannan shiri zai zo muku a YouTube channel ɗinmu mai suna DN Media ZTV. Ni Jafar Ali zan kasance da ku a kowane lokaci. A danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.